Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Amma yatasaalun, akan me suke tambayar juna? Anin naba'il azim, akan labari mai girma. Alladhi hum fihi mukhtalifun, wanda sun kasance suna saɓani a cikinsa. Kalla sayalamun, a'aha, da sannu za su sani. Thumma kalla sayalamun, sannan kuma a'aha, da sannu za su sani. Alam naj'alil arda mihada, shin ba mu sanya ƙasa ta zamto shimfiɗa ba? Wal jibala autada, duwatsu kuma su zamto turaku domin riƙe kasan. Wa khalaqnakum azwaja, kuma muka halicce ku nau'i biyu, maza da mata. Wa ja'alna nawmakum subata, kuma muka sanya baccin ku ta zamto hutawa a gare ku. Wa ja'alna al-laila libasa, kuma muka sanya dare ta zamto muku sutura. Wa ja'alna an-nahara ma'asha, kuma muka sanya yini ta zamto domin neman abinci. Wa banaina fawqakum sab'an shidada, kuma muka gina a saman ku sammai bakwai masu tsananin ƙarfi. Wa ja'alna sirajan wahaja, kuma muka sanya fitila mai tsananin haske, wato rana. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, kuma muka saukar daga girgije, giragizai, ruwa mai yawan sauka. Linukhrija bihi habban wa nabata, domin mu fitar da wannan ruwan ƙwayar shuka da tsiro. Wa jannatin alfafa, da gonakai da lambuna masu yawan yabanya. Inna yawmal fasli kana miqata, lalle ranar rarrabewa, wato kiyama, ta kasance abin sa mata lokaci. Yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, ranar da za a yi busa a ƙaho za ku zo jama'a jama'a. Wa futihatis sama'u fakanat abwaba, za a buɗe sammai za ta kasance kofofi. Wa suyiratil jibalu fakanat saraba, za a tafiyatar da duwatsu za su kasance kamar kawalwalniya, kamar kura. Inna jahannama kanat mirsada, lalle wutar jahannama ta kasance madakata. Littaghina ma'aba, makoma ce ga masu shishigi, masu wuce iyakokin Allah. Labithina fiha ahqaba, za su zauna a cikinta zamani wacce ba ta yankewa. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, ba za su ɗanɗani sanyi mai daɗi a cikinta ba, ballantana abin sha. Illa hamiman wa ghassaka, sai tafasasshen ruwan zafi da ruwan ɗiwa, ruwan jini. Jaza'an wifaqa, sakamako ne wanda ya dace da su. Innahum kanu la yarjuna hisaba, hakan ya faru ne saboda su sun kasance ba sa tsoron hisabi. Wa kadzabu bi ayatina kizzaba, kuma suka karyata ayoyinmu matuƙar karyatawa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kuma alhali dukkan komai mun kiyaye shi ne a rubuce, mun kididdige shi. Fadhuqu falan nazidakum illa azaba, saboda haka za a ce musu ku ɗanɗana, ba za a kara muku komi ba face azaba. Inna lil muttaqina mafaza, lalle masu takawa, masu tsoron Allah suna da babban rabo. Hada'iqa wa a'naba, lambuna da inabi. Wa kawa'iba atraba, da cikakkun ‘yan mata budurwaye wanda suke tsaran juna a shekaru. Wa ka'san dihaka, da kofuna wanda suke cike wato da giya, kofi na gilashi wanda take cike da giya. La yasma'una fiha lagwan wala kidhaba, ba sa jin yasassan zance a cikinta, kuma ba a yin karya a aljanna. Jaza'an min rabbika ata'an hisaba, sakamako ne daga gun Ubangijinka da kuma kyauta mai yawa. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman, ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakanin su, mai rahama. La yamlikuna minhu khitaba, ba a mallakar zance a gunsa. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa, ranar da mala'ika Jibrilu da sauran mala'iku za su tsaya a sahu. La yatakallamuna illa man adla lahu Rahman, babu wanda yake da ikon yin magana sai wanda Allah mai rahama ya bashi izini. Wa qala sawaba, kuma zai faɗi daidai. Zalika al-yawmul haqq, wannan ita ce yini ta gaskiya. Faman sha'a attakhadha ila rabbihi ma'aba, saboda haka duk wanda ya ga dama sai ya riƙe makomansa zuwa ga ubangijinsa. Inna anzarnakum azaban qariba, lalle mu mun gargaɗe ku game da azaba mafi kusa. Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu, a ranar da mutum zai kalli abin da hannayensa suka gabatar. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, kafiri kuma zai ce ya kai tona, ina ma da na kasance turbaya, saboda ya ga azaban da za a yi masa. Allah kare mu daga azaban Allah.